Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri na musamman wanda muka shirya muku domin ganin yadda take kasancewa a kasuwar dabbobi duba da karatowar shagalin bikin babbar sallah wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko bawansa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam da ya umarci al'ummarsa ga wanda yake da iko domin gudanar da layyar don samun rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Hakan ya sa al'ummar musulmai wanda yake da iko suke ƙoƙarin siyan dabbobin layyar tun kafin zuwan ranar sallar domin tanajin abin da za a yanka. Inda gidan rediyo da talabijin na Eagle 24 garkuwar al'umma mai haɗa shirye-shiryensa a Kanon Dabo a unguwar Sharaɗa kan titin Hauren Wanki ƙarƙashin jagorancin Labaran Isa Sharaɗa. Inda ya ayari ga ma'aikatansa don zagayawa kasuwannin dabbobin don nuna muku yadda kasuwancin dabbobin ke kasancewa a wannan shekara kamar yadda kuke gani. Wannan masayar dabbobi kenan da ke Sabuwar Ƙofa, inda muka katarin ganawa da masaya domin jin koyaya suka samu dabbobin tsakanin bara da bana.
A nan muke siya.
Duk shekara.
Duk shekara.
Haka zalika shi ma sarkin turken da ke Sabuwar Ƙofa, Malam Kamalu, mun samu zarafin zantawa da shi.
Yau wato ya yanayin hada-hadar kasuwanci na abin ya kasance a wannan shekarar duba da yanayi na tsadar rayuwa da
Malama Fatima ta samu sukunin ƙara bayyana wa al'umma yadda ainihin dabbobin suke kasancewa.
Sun ƙoshi kuma sannan suna da sauƙin dabbobi.
Baya ga wannan Masayar dabbobi da ke Sabuwar Ƙofa, sai muka ɗunguma ga masayar dabbobi da ke Ƙofar Na'isa, inda muka ɗauko muku hotunan wayannan dabbobi wanda suka haɗar da raƙuma, shanu, raguna, awakai da dai sauransu.
Siye.
A ban siya ba, na zo dai zan siya.
Hakan ya sa muka zanta da masu sana'ar dabbobin ko me za su bayyana dangane da cinikin nasu a wannan shekara?
Lokaci. Wannan kasuwa kamar ta shekara
Sarkin turken da ke Ƙofar Na'isa, Alhaji Abdullahi, ga abin da yake cewa.
Wata ɗaya ko biyu kafin sallah babba.
Abin bai tsaya nan ba, domin kuwa a can masayar dabbobi da ke Kwanar Dawaki mun samu ziyartar wannan kasuwa. Ga dai yadda kasuwar tasu ta kasance a ɗaure da dabbobi wani suka haɗar da raguna, awaki, tumaki da shanu gami da raƙuma. Duk da haka mun ziyarci masayar dabbobi da ke Ƙofar Waikatirba kusa da gidan man Musa, inda muka samu sukunin zantawa da shugaban turken dabbobin. Daga bisani muka ji ta bakin wani masayi ko yaya ya sami dabbobin a kasuwar. Kuna kallon wannan shiri ne daga tashar talabijin da rediyo ta Eagle 24 garkuwar al'umma mai haɗa shirye-shiryenta a unguwar Sharaɗa kan titin Hauren Wanki ƙarƙashin jagorancin Labaran Isa Sharaɗa. Za ku iya bibiyan mu a shafukan sada zumunta kamar su YouTube channel Eagle 24, Instagram Eagle 24 TV, Twitter Eagle 24 TV, TikTok Eagle 24 TV NG, sai shafinmu na Facebook Eagle Radio and TV da kuma lambarmu ta WhatsApp 09012549326, sai kuma lambar da za a kira don ƙarin bayani 07037858188. Sai mun ji daga gare ku. A nan nake cewa Allah ya ba mu ikon gudanar da bikin sallar lafiya, da fatan Allah ya karɓa mana layyarmu. Bisalam.